Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a daidai lokacin da muke gabatar muku da wani sabon shiri na Gani Ya Kori Ji. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne wanda yake gayyato masu ruwa da tsaki 'yan asalin jihar Katsina domin tattaunawa da su don jin wani irin ci gaba aka samu. A yau Allah ya sa mun samu bakuncin Honorable Hassan Sani Jikan Malam, dan asalin jihar Katsina kuma matashi dan gwagwarmaya, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Honorable, muna maka barka da isowa a cikin wannan shiri namu na Gani Ya Kori Ji.
To, alhamdulillah, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci.
To, masu kallon mu, a dai al'adar shi wannan shiri mukan tattauna da masu ruwa da tsaki waɗanda suka goge ta fannin siyasa ko kuma fannin ilimi na boko ko na arabi ko kuma fannin kasuwanci. Kamar yadda kuka ji, mun samu bakuncin Honorable Hassan Sani Jikan Malam wanda za mu tattauna da shi. Shirin yakan fara tambayar ainihin tarihin rayuwar babban bako. Honorable, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ta'ala wa sunana Hassan Sani Jikan Malam. An haife ni a garin Katsina, Ƙofar Ƙaura Layout, shekara 1992. Na yi makarantar Islamiyya da ke nan unguwarmu, ƙofar gidanmu, wanda mahaifinmu ya yi. Ina cikin karatu na Islamiyya na tafi makaranta ta primary, Tarbiyya Nursery and Primary School. Bayan na kammala primary school dina, na tafi secondary school, Ulul Albab Science Secondary School. Bayan na gama 2011, na so in tafi aikin soja NDA, Allah bai yi ba. Ana nan ana nan, komai sai abin da Allah yi. Na samu karatu zuwa China. Na je China na karanci petrochemical engineering. Bayan na gama, na dawo ƙasanmu Najeriya, na dawo Katsina, na ci gaba da kasuwanci na kamar wanda na gada wurin mahaifinmu. Kamar yadda kuka sani, kowa ya san gidanmu, ya san tarihinmu, ya san mu 'yan kasuwa ne. Na ci gaba da wannan.
Wani kasuwanci ne aka gada a wajen mahaifi wanda ake yi a halin yanzu?
Kasuwanci da muka gada wurin mahaifinmu shine construction company, wato kamfani ne na yin hanyoyi da gine-gine.
So takaitaccen tarihin rayuwarka kenan wuraren wanda ka bayyana ma masu kallon. So za mu so mu ji, a matsayinka na ɗan jihar Katsina kuma matashi mai kishin jihar Katsina, wane irin abubuwa ne ake yi don kawo ci gaba a ita wannan jiha?
To, alhamdulillah, kamar ɓangaren kawo ci gaba a jihar nan, mun buɗe ƙungiya ta tallafa ma matasa da yara da wa'anda suka yi karatu ba su samu aiki ba. Muna tallafa masu da wani abu su je su yi sana'a. Wa'anda kuma suke so su yi karatun ba su da halin zuwa makaranta, su ma muna tallafa masu. Duk wannan abubuwa ne na ci gaban da muka kawo ma jihar mu. Sannan kuma ga shi wannan kamfanin da ke gare mu, akwai ma'aikata al'ummar jihar Katsina da dama waɗanda ke aiki ta ƙarƙashin shi.
To, ga ka ka shigo fage na siyasa, menene ya baka sha'awa na ganin cewa ka shiga harkar siyasa?
Alhamdulillahi, kamar yadda ka tambaye ni, na shigo fage na siyasa. A farko dai ban taɓa tunanin zan shiga siyasa ba. Jama'a jihar Katsina da dattawa da matasa suka zo suka same ni, suna neman shawara ta akan suna so da Allah in zo in shiga siyasa saboda mu kawo ma jihar mu ci gaba da ƙasa baki ɗaya. Saboda sun ga irin abubuwan da muke yi wanda muke taimaka ma Matasan jihar Katsina, duka al'ummar jihar Katsina suka to ai babu yadda za mu ƙara kawo ci gaba ba tare da mun shiga cikin wannan system ɗin ba. A yanzu halin da ake cikin, mun taimaka mutane haka kuma muna cikin taimaka masu, to ina ga mun riƙe wani mukami? To da suka zo suka sami na ce to zan yi shawara in duba in ga abin da ya kamata. Kuma daga baya na tsaya ni nazari, na duba, na nemi shawarwari daga wajen magabatana da 'yan uwana da ƙannina da abokan arziki, suka ga ya kamata a shiga ciki saboda mu kawo ma jihar mu ci gaba da kasan baki ɗaya.
Dukkanin ɗan adam ɗin da yake ganin cewa yana son al'umma ce kuma yana son ya ga cewa an ci gaba, yana da wani tsare-tsare, yana da wani ƙudiri. Wani tsari kake da shi na tallafawa matasa maza da mata domin su yi sana'a su dogara da kansu?
Maganar da na gama yanzu, tsare-tsare na kuma ba ni da wani buri wanda ya fi in ga na taimaka ma matasan jihar nan da ƙasa baki ɗaya. Wa'anda ba su da aikin yi, za mu yi ƙoƙari mu tallafa masu don su samu abin da za su dinga yi. Wa'anda kuma ba su yi karatu ba, za mu tallafa musu su ƙarasa karatunsu.
Akwai wata gidauniya da aka buɗe domin yin wannan ɗin na tallafi?
Kwarai da gaske, akwai gidauniya da muka buɗe, Katsina Peace Development Organization, wanda ni ne founder na wannan ƙungiya. Akwai ƙanina Ibrahim Sani Jikan Malam, shi ne chairman na wannan organization ɗin. Dan idan kuka duba cikin gari za ku ga irin ayyukan da muka yi na wannan ƙungiya. Bayan haka kuma akwai Jikan Malam Organization da yanzu haka ma muna ƙoƙari mun ma ba da za a yi mata rijista, wanda za mu taimaka wa matasa wa'anda ba su da sana'o'i, mu tallafa masu, wa'anda suke so su yi karatu mu taimaka masu mu ga sun yi wannan karatun, saboda babu yadda za a yi mu samu ci gaba ba tare da matasa cikin tafiyar ba. Kuma muna ƙara wayan mu matasa da kai da su haɗa kansu, ko kuma in ce mu haɗa kanmu, mu sa ma kanmu kishin ƙasa da amana da juriya, har Allah ya ba mu nasara mu kai ga abin da muke so.
To ka ce kana ra'ayin siyasa kuma ga kasuwanci ana yi. Shin idan ka tsunduma a cikin harkar siyasa, harkar siyasar nan ba za ta janye ma hankali ba, ta baka ɗayar tangarɗa dangane da kasuwancin?
To, a gaskiya ba na tunanin siyasa za ta kawo min matsala a cikin kasuwancin da nake, insha Allah.
To dangane da wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki na son ra'ayin siyasa da shiga cikinta, wani ko akwai wani ƙudiri da ake da shi na tsayawa wata takara?
Har yanzu dai ba mu fidda kujerar da muke nema ba. Lokaci na tafi, insha Allah lokaci zai nuna.
To idan an fidda lokaci, game da shawarwari da aka ba da ta magabata da kuma masoya aminan arzuka da suke ta badawa, suke ta san cewa lalle lalle a zo a yi wannan harka ta siyasa, sannan kuma ana tunanin cewa za a tsaya wata takara. Shin wace kujera ce ake so a tsaya? Sannan kuma idan an tsaya wannan takarar, in Allah ya sa an samu nasara, akwai wasu tsare-tsare da kake da shi don kawo ci gaba a ita jihar Katsina?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ma kuma zan ƙara faɗa ma mutane, kowa da irin shawarwarin da yake kawowa ga kujerar da ya kamata a tsaya, ga wannan, ga wannan. To har yanzu dai ba mu yanke hukunci muka hidda kujerar wadda za mu tsaya ba, saboda komi dai mun ban mu Allah komi. Allah shi ke ba da kuma shi ke hana. Kuma a kowane lokaci muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu, taimaki al'umma, Allah ya shi zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi. Kuma muna ta addu'a, idan lokaci ya yi lokaci, in Allah ya so da mun fidda kujerar, za mu faɗi kujerar da muke nema. Sai kuma tambaya ta biyu akan in Allah ya ba mu nasara mun cin magaci mun kai, in Allah ya so da idan Allah ya ba mu nasara muka ci wannan kujera, kamar yadda kowa ya sani kuma In akwai wanda bai sani ba, zan ƙara faɗa a kan shi amfanin ɗan majalisa. Za mu kai ƙudurori wanda za a kawo ma mu ci gaba da ƙasan baki ɗaya. Misali, za mu kai ƙuduri wanda a gwamnati ta jiha ko ta tarayya a kan a zo a gina masana'antu wanda gwamnati za ta dinga samun kuɗin shiga, kuma za a rage ma al'umma zaman banza. Matasa waɗanda ke tasowa, waɗanda suke son su yi karatu, waɗanda ba su da hali, da gwamnati da daure ta tallafa masu su yi wannan karatu, saboda babu yadda za a samu ci gaba ba tare da ilimi, matasa sun samu ilimi, al'umma sun samu aikin yi. Saboda a kowane lokaci shi ci gaba shi ke kawo zaman lafiya, zaman lafiya shi ke sa mutane samu abin yi. Idan mutane suna da abin yi, ba sa tunanin fitina. A kowane lokaci mara abin yi yana wani tunani na daban. To wannan kaɗan daga cikin ƙudurin da za mu kai majalisa na al'umma, insha Allah.
To gaskiya ne, kai matashi ne kuma ɗan jihar Katsina. Duk wanda yake aka ce ga yankin da ya fito, yana da zil da kishi irin na wannan yanki nashi. A daidai wannan lokacin jihar Katsina ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin hali na rashin tsaro. A matsayinka na cikakken ɗan jiha kuma matashi wanda ya fita daga ma ƙasai ya je ya yi wani karatu, kuma sannan ka ga abubuwa daban-daban wanda an buɗe ido. A tunani irin naka, ba za a rasa 'yar shawara ba ko kuma mafita da za a iya samu wanda wataƙila in an yi amfani da ita za a iya samun sauƙi ko kuma a ƙara samun sauƙi na matsalar da ake ciki na rashin tsaro?
To alhamdulillah, zama na ƙasar waje na samu na ga abubuwan ci gaba da dama wanda da a ce shugabanninmu za su yi koyi da wa'annan ƙasashe su kawo wa'annan abubuwa a nan Najeriya, da mun samu ci gaba sosai. Abubuwan na da dama, akwai abubuwan da na gani na ci gaba wanda in Allah ya kai mu mun cimma gaci, za mu kai wa'annan ƙudurorin saboda mu samu ci gaba kamar yadda ƙasashen waje su ma suka samu. Shawarar da zan ba da a ɓangaren tsaro da kuma ci gaban jihanmu da ƙasanmu baki ɗaya, shawara ita ce: na farko, adalci shi ke kawo zaman lafiya. Zaman lafiya shi ke sa mutane su samu abin yi. Idan mutane suka samu abin yi, ba sa tunanin fitina. Mara abin yi a kowane lokaci tunani yake na daban. Shi wannan adalcin, mu wa'anda mazauna jiha da ƙasa za mu yi kanmu adalci, mu zaɓi shugabanni na gari. Su kuma wannan shugabanni idan sun je ga wannan abu, su tsaya su yi abin da ya kamata. Su kaga adalcin ya zama kashi biyu ne: su shugabanni su yi ma talakawa adalci, su kuma talakawa su yi ma kansu adalci don su zaɓi shugabanni na gari. Saboda babu yadda za a yi mu samu ci gaba ba tare da wannan ba. Sannan a kawo mu ƙasan nan doka da oda. Dole sai mun bi doka, mun bi oda, sannan za mu samu abin da muke so. Duk wani abu da za a in babu doka da oda, to babu yadda za a samu ci gaban da ake so. Duk wani ci gaba da ake so, in babu adalci, babu yadda za a samu wannan. Na farko, ƙalubale ne ya rage gare mu matasa da mu tsaya mu daure mu zaɓi shugabanni na gari. Idan muka samu shugabanni na gari, shi ne zai sa mu samu abin da muke so. Dole ina ƙara kira ga matasa sai sun daure. Shi canjin da ake magana ba zai zama easy ba, dole sai an sha wahala, an daure. Sannan kuma babu yadda za mu samu kishin ƙasa ba tare da kishinta ba. Kishi shi zai sa mu ci gaba, sai amana da juriya. Shi ne abin da zai sa mu samu ci gaba a jiharmu da ƙasanmu baki ɗaya. Kuma wa'annan abubuwan su ne za su kawo mu zaman lafiya da ci gaba, insha Allah.
To menene burinka?
To, alhamdulillah, ni bani da wani buri wanda ya wuce in kawo wani abu wanda ko da bana duniya za a yi man addu'a a ce wane shi yayi. Kuma ban da buri wanda ya fi a wannan election ɗin da zai zo 2023 in jawo hankalin matasa masu shekaru irin na da su shiga cikin wannan tafiya tamu don mu kawo ma ba ma jiha mu ta Katsina ba, duka ƙasa baki ɗaya. Saboda da yawa matasa suna ganin kamar ba za su iya ba ko saboda wani abu. To, ba haka ba ne. Dole sai matasa sun shiga cikin tafiyar sannan mu samu ci gaban da muke so. Da idan ka duba ga kamar magana da ne tun farko, ƙasashen da suka samu ci gaba dole sai da matasa cikin system ɗin ake samun abin da ake so.
To, akwai wani sako da ake so a miƙa ga al'ummar jihar Katsina?
To, alhamdulillah, saƙon da zan miƙa ga al'ummar jihar Katsina da su tsaya in Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, su tsaya su duba su zaɓi shugabanni na gari wanda idan sun tura su za su yi masu wakilci. Da an san kowa ya san halin da ake ciki da sauransu. So wannan shugabanni na gari waɗanda za su wakilci al'umma idan sun je zauren majalisa ko ma ina suke, su tsaya su yi abin da ya kamata. Dole sai an tsaya an zaɓi shugabanni na gari in har muna so mu samu abin da muke so, mu samu ci gaba a jihar mu. Sannan kuma ina ƙara kira ga shugabannin jam'iyya, saboda su suke zaɓen 'yan takara, su sani fa akwai nauyi a kansu da su tsaya su zaɓi mutane waɗanda suka cancanta, su zaɓi good leaders ba rulers ba. Saboda da abin da suka yi kansu suka yi ma, kuma mu masu mu idan suka zaɓi shugabanni na gari, to mu ma za mu ga wannan mahimmanci wannan shugabanni, saboda za su tsaya su yi abin da ya kamata. Idan kuma ba su zaɓi shugabanni waɗanda suka cancanta ba, to mu ma za mu gani kuma su ma za su gani. To, abin da zan iya faɗa kenan.
To, daga wannan sai a yi ban kwana da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum jama'a, na gode ƙwarai, ina maku a huta lafiya.
To, masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauka kenan.